Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kama yanda kuke gani, saƙo zuwa ga Kiristocin Najeriya. Saƙo zuwa ga Kiristocin Najeriya. Waɗannan saƙonni nawa zuwa ga Kiristocin Najeriya saƙonni ne guda huɗu, zan yi ƙoƙarin aika su zuwa ga Kiristocin Najeriya. Akwai gaɓoɓin da suka shafe mu, mu al'ummar musulmi, za mu ji gaɓoɓin da saƙonnin suka shafe mu, amma dai asalin saƙon zuwa ga Kiristocin Najeriya ne. Da haka kai tsaye sai su kasa kunne don su ji waɗannan saƙonni da nake ƙoƙarin aika musu. Abu na farko, ya Nasara Nigeria, kunna na'tabirukum mu'ahadina dhimmiyin, wa kunna nahsibu minkum alwafa, hatta sami'na safihan min sufahaikum yutliqu lisanahu ala sayyidil mursalin wa khairi khalqillahi ajma'in. In kana fikum uqala falyakhudhu ala aidi sufahaikum. Ya ku Kiristocin Najeriya, saƙona na farko shine mu al'ummar musulmi a wannan ƙasa ta Najeriya muna muku kallon Kiristoci waɗanda akwai alƙawari na zaman lafiya da kwanciyar hankali tsakaninmu da ku. Muna muku kallon mutanen da muka ƙulla alƙawari na zaman lafiya da su. Ba ma muku kallon mutanen da akwai yaƙi tsakaninmu da su. Ku Kiristoci ne, arna ne ku a wajenmu, ba musulmi ba, addininku daban, addininmu daban. Amma muna zaton akwai alƙawari na zaman lafiya tsakaninmu da ku, muna tsammani cewa an ƙulla alƙawari tsakaninmu da ku a ko'ina a sassan Najeriya, a kudancin Najeriya, a arewacin Najeriya, a gabashin Najeriya, mu al'ummar musulmi baki ɗaya da ƙabilunmu daban-daban, mune muku kallon cewa akwai alƙawari na zaman lafiya tsakaninmu da ku. To amma kwatsam mun ji wani wawa daga cikinku, mun ji wani wawa daga wawayenku ya saki harshensa yana zagi, yana faɗin maganganu miyagu akan sayyidul mursalina, limamin manzanni, wa khairi khalqillahi ajma'in, yana faɗin miyagun maganganu ga mafi tsarkin halitta baki ɗaya, wanda Allah bai halicci irinsa ba, kuma Allah ba zai taɓa halittar irinsa ba, shine Muhammadu ibn Abdullah salawatullahi wa taslimatuhu alai. Mun ji wani wawa daga cikinku ya saki harshensa yana faɗin miyagun maganganu akan halitta mafi tsarki cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala. To, Kiristocin Najeriya, in kana fikum uqala falyakhudhu ala aidi sufahaikum. Ya ku Kiristocin Najeriya, in dai akwai masu hankali a cikinku, to ya kamata masu hankali su kama hannun wawaye daga cikinku. In dai akwai masu hankali a cikinku, to ya kamata su kama hannun wawayen cikinku. In dai akwai masu hankali a cikinku, to ya kamata su kama hannun wawaye daga cikinku. Saboda babu wata hanya da za ku bi don ku karya alkawarin zaman lafiya da ke tsakaninmu da ku irin taɓa mutuncin Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama. Idan kuka yaƙe mu, kuka kashe musulmi daga kowace ƙabila, kuka kashe musulmi a ko'ina a sassan Najeriya, wannan wani nau'i ne na karya alkawarin zaman lafiya. Idan kuka lalata dukiyar musulmi a ko'ina a sassan Najeriya, wannan musulmi daga kowace ƙabila yake, idan kuka lalata dukiyarsa ko kuka saci dukiyarsa, wannan shi ma nau'i ne na karya alkawarin zaman lafiya da ke tsakaninmu da ku. To ina kuma ga taɓa Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama? Ya fi duk abin da kuke tunani. Taɓa Manzon Allah ya fi kashe mu tsanani. Taɓa Manzon Allah ya fi lalata dukiyarmu girma. Taɓa Manzon Allah ya fi komai a wajen Allah, ya fi komai tsanani a wajen mu al'ummar musulmi. To ya aka yi, Kiristocin Najeriya, akwai masu hankali a cikinku? Ya aka yi kuka bari wannan wawa? Ya aka yi kuka bari wannan dabba daga cikinku ya buɗe baki yana magana akan halittar Allah mafi tsarki mummunar magana? Wa kuka taɓa ji daga cikin al'ummar musulmi yana zagin annabin da kuka yi imani da shi? Wa kuka taɓa ji daga cikin al'ummar musulmi a ko'ina a sassan Najeriya? Wa kuka taɓa ji yana zagin littafin da kuka yi imani da shi? Wa kuka taɓa ji a ko'ina a sassan Najeriya, daga kowace ƙabila cikin ƙabilun Najeriya, wani musulmi kuka taɓa ji yana zagin Maryam alaihassalam? Idan mu ba mu taɓa zagin annabawan da kuka yi imani da su ba, bal ma mu ma mun yi imani da su, muna ganin ma mun fi ku saninsu da sanin darajarsu. To ya aka yi kuke barin wawaye daga cikinku suna ta'addanci, suna sakin harshensu har su kai ga halitta mafi tsarki cikin halittun Allah, Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama? Kiristocin Najeriya, ya aka yi kuke wannan ganganci? Kiristocin Najeriya, ya aka yi kuke wannan ɗigirgire da rayukanku? Ya aka yi kuke wannan ɗigirgire da zaman lafiyan da muka ƙulla alkawari mu da ku a wannan ƙasa tamu ta Najeriya? Ya aka yi kuke wasa da wannan? Me yasa kuke neman haddasa yaƙi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya? Me yasa kuke takalar al'ummar musulmi akan abin da ba za su iya haƙuri ba a kansa? Me yasa kuke taɓa wa musulmi addininsu? Me yasa kuke karya alƙawarin zaman lafiya da ke tsakaninmu da ku a wannan ƙasa tamu ta Najeriya? Kiristocin Najeriya, babu masu hankali a cikinku? Kiristocin Najeriya, kun taru kun zama ɗaya? Babu manya a cikinku? Babu masu tunani a cikinku? Babu masu hankali a cikinku? Ku sani, Kiristocin Najeriya, sukan addini da dama da kuke bawa wawaye daga cikinku su yi ƙoƙarin taɓa darajar Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama, wannan Karya alkawarin zaman lafiya ne da ke tsakaninmu da ku. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa duk ranar da kuka karya alkawari, to shikenan, zaman lafiya ya ƙare tsakaninmu da ku. Allah ta'ala ya ce, "Wa in nakathu aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufr innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasul wa hum bada'ukum awwala marra atakhshawnahum fallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin." Ya ku Kiristocin Najeriya, dama da kuke bawa wawaye daga cikinku su yi ƙoƙarin taɓa halitta mafi tsarki cikin halittun Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to kama kuna ƙoƙarin ƙyasta wutar yaƙi ne a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Da haka lallai wajibi ne waɗanda abin ya shafa, jami'an tsaro waɗanda aka danƙa musu amanar zaman lafiya a wannan ƙasa ta Najeriya, lallai ya kamata hankalinsu ya kai wannan gaba. Ya kamata hankalinsu ya kai wannan gaba cewa ga wasu mutane nan, wa hum bada'ukum awwala marra, ga Kiristocin Najeriya suna ƙoƙarin takalo yaƙi, ga Kiristocin Najeriya suna ƙoƙarin tsokanar al'ummar musulmi ta hanyar amfani da wani wawa, da wani dabba, da wani kare daga cikinsu don ya yi haushi ga fiyayyen halitta, ya yi zagi ga halitta mafi tsarki a wajen al'ummar musulmi, don a tsokano al'ummar musulmi a haddasa yaƙi da fitina. Lallai wannan wajibi ne wanda ya shafi wato jami'an tsaro a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Idan ba haka ba, ga halin da Kiristocin Najeriya suke yunƙurin jefa Najeriya a ciki. Wannan saƙo na farko kenan. Saƙo na biyu, ya ayyuhal kafirul mal'un al-mu'tadi ala atharil khalq, ala ta'tabir biman qablaka min al-mal'unin. Ya kai wannan arne ɗan arniya, ya kai wannan shege ɗan shegiya, ya kai wannan kare ɗan karya, wanda ya buɗe baki yana furta miyagun maganganu akan halitta mafi tsarki cikin halittun Allah, don me ba za ka ɗauki izina daga ‘yan uwanka Kiristoci da suka taɓa yin yunƙurin irin wannan abin da kake yi? Baka san abin da Allah ya yi musu ba a tarihi? Baka san abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa ‘yan uwanka arna, ‘yan uwanka tsinannu, ‘yan uwanka kafirai da suka taɓa yunƙurin taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Baka da tarihi, baka da labari abin da ya faru gare su? Barin baka misalai guda biyu. Ya kai wannan kare ɗan karya, ya kai wannan ɗan kafira, ya kai wannan shege ɗan shegiya, barin baka misalai na wani ɗan uwanka shege ɗan shegiya da aka taɓa yi a tarihi da kuma abin da ya same shi. Ka duba Sahihul Bukhari ɗin da kake magana. Ka duba hadisi mai lamba ta 3617. Hadisin Anas ibn Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Kana rajulun nasraniyan fa aslama.
Wani Kirista shege ɗan shegiya irinka, arne ɗan arniya, ya taɓa zuwa ya musulunta, ya nuna wa al'ummar musulmi cewa ya musulunta. Wa qara al-baqarata wa ala Imrana, har ma ya kama karatun Alƙur'ani, ya haddace suratul Baqara, ya haddace suratu Ali Imran. Fakana yaktubu lin-nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, har ya samu kusanci, ya fara yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rubutun wahayi. Idan wahayi ya sauka, yana daga cikin waɗanda manzon Allah yake cewa su rubuta wannan wahayin. Bayan ya samu wannan kusanci zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa'ada nasraniyan, sai ya koma addininsa na Kiristanci. Fakana ya ƙulu, sai ya koma yana cewa ma yadri Muhammadun illa ma katabtu lahu. Sai ya koma yana zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai ya koma yana faɗin muguwar magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da gaskiyar annabcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shikenan, yana yin wannan muguwar magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa amatahu Allah, sai Allah ya kashe tsinanne, sai Allah ya karɓi rayuwar ɗan shegiya, sai Allah ya karɓi rayuwar wannan kare ɗan karya. Fadafanuhu, sai ‘yan uwansa arna suka zo suka binne shi. Fa asbaha wa qad lafazathu al-ardu. Suna wayar gari sai suka tarar ƙasa ta bulluƙo gawarsa, ta jefo shi waje. Akwai mutane da dama cikin Kiristoci da suke musulunta su yi ridda, ko cikin mushrikai da suke musulunta su yi ridda, ba wanda ya taɓa mutuwa ƙasa ta tozarta shi, ta ƙi karɓarsa, sai wannan la'antacce tsinanne da ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yi fushi, Allah ya ɗauki mataki akan wannan ɗan karya, Allah ya ɗau mataki akan wancan ɗan shegiya, Allah ya ɗauki mataki a kansa. Fa asbaha wa qad lafazathu al-ardu. Aka wayi gari ƙasa ta jefo gawarsa waje. Ƙasa tana kishi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan ƙasar da kuke takawa tana kishi ta riƙe gawar mutumin da ya taɓa sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A'a, فقالوا هذا فعل محمد وأصحابه لما هرب منهم نبشوا عن صاحبنا فألقوه. ‘Yan uwansa Kiristoci da suka zo suka ga gawarsa ta bulluƙo waje, sai suka ce wannan Annabi Muhammadu ne shi da sahabbansa su ne suka zo suka haƙo shi, saboda suna jin haushin yayi ridda daga addinin Musulunci. Fa hafaru lahu fa a'maqu, sai suka sake haƙa masa kabari, suka yi kabarin mai zurfi. Fa asbaha wa qad lafazathu al-ardu. A kwana na biyu ma ƙasa ta ƙirƙe wannan ɗan shegiya, ta sake jefo gawarsa, wannan tsinanne da ya taɓa manzan Allah. Kaji abin da ƙasa ta yi masa. Qalu hadha fi'lu Muhammadin wa ashabe. Har yanzu su kuma ƙidahumai ƴan uwansa arna sai suka fito suka sake cewa ai duk da haka sahabbai ne suka sake haƙo shi a karo na biyu. Fa nabashu an sahibina, su suka haƙo shi, lamma haraba minhum fa alquhu, suna jin haushin cewa yayi ridda daga addinin Musulunci. A rana ta uku, fa hafaru lahu wa a'maqu lahu fil ardi mastata'u. A rana ta uku ma suka sake masa kabari mai zurfi. Fa asbaha wa qad lafazathu al ard. A rana ta uku ma suka zo suka tarar ƙasa ta jefo tsinanne, ƙasa ta hurgo gawar la'antacce, ƙasa ta jefo ɗan shegiya, ta jefo shi waje. Fa'alimu annahu laysa minan nasi fa'alquhu. To anan ne 'Yan uwansa Kiristoci, 'yan uwansa arna suka gane cewa ba wani ne yake zuwa yake haƙo shi ba, wannan lamari ne na Allah kawai. Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya nuna aya akan wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kai ɗan shegiya, ya kai wannan arne, ya suna wannan arna, ya kai wannan ɗan shegiya, ya kai wannan kare ɗan karya, wannan ɗan uwanka Kirista ba zai zama izina gare ka ba? Wannan ɗan uwanka Kirista ba zai zama wa'azi gare ka ba? Wa'azi na biyu, a zamanin khalifancin Umar Ibn al-Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin da aka karya daula mafi girma ta Kiristoci, ita ce daular Rumawa da take garin Sham. Akwai lokacin da sahabban manzan Allah, Allah ya ƙara musu yadda, suka zagaye wani gari daga cikin garuruwan Kiristoci. An sha wahala ana fafatawa da waɗannan Kiristoci, ana yaƙi mai zafi, amma an kasa yin nasara a kansu. Kawai sai sahabban manzan Allah suka jiyo waɗannan Kiristoci suna zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Fasami'u minhum alwaqi'ata fi irdi rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Ana cikin yaƙi, an buga, an buga, an kasa nasara akan waɗannan Kiristoci. Kawai sai aka jiyo suna zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Fastabsharu bi qurbin nasri ma'a imtila'i qulubihim ghaiza. Kawai sai sahabbai suka kama kabbara, sai sahabbai suka kama kabbara, ba wai kabbaran murnar an zagi manzan Allah ba, a'a, zukatansu suna cike da takeici da bakin cikin taɓa darajar manzan Allah ko zagi ga manzan Allah da Kiristoci suka yi. Amma wannan kabbara da albishir shine idan kaga arne ya zagi manzan Allah, to ƙarshensa ne ya zo. Ana cikin yaƙar Kiristoci, suna zagin manzan Allah, sai sahabbai suka yi kabbara suka ce to an gama da su. Kwana ɗaya aka yi kawai sai gashi an kai su ƙasa. Daga ranar da suka zagi manzan Allah ba su ƙara kwana biyu ba aka gama da su. Ana gane cewa Allah zai ba da nasara akan arna idan aka ji arnan sun zagi manzan Allah. Kama yadda ake gane cewa za a jima ana gwagwarmaya da su idan ba a ji zagin manzan Allah daga wajensu ba, to za a jima ana bugawa da su, za su yi lasting. Amma suna zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai sahabbai su kama kabbara suna murna, ba murnar an zagi manzon Allah ba, murnar cewa duk wanda ya taɓa manzon Allah sai Allah ya nuna ƙarshensa. Ya kai shege ɗan shegiya, ya kai arne ɗan arniya, ya kai kare ɗan karya, waɗannan ba za su zame maka izina ba, ‘yan uwanka Kiristoci da suka yi yunƙurin ƙwanƙwasa irin wannan ƙofar da kake ƙoƙarin ƙwanƙwasawa. ‘Yan uwa musulmi, saƙo na uku, yajibu alaikum ayyuhal muslimun an taf'alu bimasussuka ma fa'altum ma'a Abdul Jabbar lisaddi hadha al-bab ala al-kuffar. Abu na uku, ‘yan uwa musulmi, shine idan kuka nutsu kuka saurari wannan arne da waɗannan miyagun maganganu da ya faɗa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ku ji yana ƙoƙarin cewa a duba lamba ta kaza a Bukhari, a duba lamba ta kaza a Muslim. Yana ƙoƙarin ya ce zagin da yake faɗa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a duba cikin Bukhari za a ga wannan zagin, ko a duba cikin Sahihu Muslim Za a ga wannan ashar ɗin da yake jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun san su wane ne suka buɗe wannan ƙofar? Mutum biyu ne, ‘yan uwa musulmi, kun yi maganin ɗaya, yanzu ɗaya ya rage muku. Abdul Jabbar Nasiru Kabara shine mutum na farko a tarihi da ya fara ƙunduma ashar ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce kuma tana cikin Sahihul Bukhari ko tana cikin Sahihu Muslim. To alhamdulillah, duniya ta gani, an kamo tsinanne ɗan shegiya Abdul Jabbar kenan, an kamo shi, an ajiye shi a gaban al'ummar musulmi, an ce ya karanta ga Sahihul Bukhari ga Muslim, waɗannan miyagun maganganun da ya faɗa ya jingina wa manzon Allah, ya buɗo wurin, buɗo wurin. Ya iya buɗewa? Duniya ta gani cewa ƙarya yake wa Bukhari, ƙarya yake wa Muslim. Wannan miyagun maganganu da ya faɗa na zagi daga aljihunsa ya fito da abinsa. Ƙarya yake, babu su a littattafan musulunci, babu komai a cikin Bukhari da Muslim sai darajar manzan Allah da girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka al'ummar musulmi, kun yi ƙoƙari kun gama da Abdul Jabbar, saura Masussuka. Idan ba ku gama da Masussuka ba, arnan Najeriya, Kiristocin Najeriya, idan suka yi yunƙurin zagin manzan Allah, za su dinga ɗebo abin da Masussuka yake wa Bukhari da Muslim ƙarya. In suka yi ashar ga manzan Allah, za su ce a duba Bukhari, a duba Muslim. Da haka al'ummar musulmi, kun yi rabi, kun yi rabi, kun gama da Abdul Jabbar Nasiru Kabara, kun nuna wa duniya abubuwan da ya faɗa na zagi daga aljihunsa ne, ƙarya yake, babu su a Bukhari da Muslim. Kun yi wannan shekara 5 da suka wuce. To an sake samun wani shege ɗan shegiya da ake kira Masussuka, shi ma yana buɗewa arna wannan ƙofar, yana buɗewa arna ƙofar su zagi Allah, su zagi manzon Allah, su ce a littattafan musulunci ne. To saura Masussuka, saura Masussuka. Idan shi ma Masussuka ba ku yi masa irin abin da kuka yi wa Abdul Jabbar ba, to idan arna suka tashi zagin manzon Allah, za su dinga bin irin wannan hanya wacce wannan arnan ya yi. In suka nemo ashar suka yi wa manzon Allah, sai su ce a duba hadisi mai lamba ta 1100 kaza, a duba hadisi mai lamba ta 3000 da kaza, su ce yana cikin Bukhari ko Muslim. Na rantse muku da Allah, al'ummar musulmi, inda kuna so ku magance maganar zagi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wanda ya rage muku sai Masussuka. Lallai ku kawo Masussuka, ku kamo shi, ku tutsiye shi akan idon duniya. Duk abin da yake faɗa na miyagun maganganu ga manzon Allah, ya ce akwai su a Bukhari da Muslim, ya buɗe a gaban malamai ya karanta kan idon duniya. Iya abin da ake nema kenan a wajensa. Amma kuka bar Masussuka ya ci gaba, to zai dinga bawa waɗannan arna formula, saboda ai ba yau arna suka fara yunkurin zagin manzon Allah ba, amma ba su taɓa zagin manzon Allah da wannan salo na cewa a duba cikin Bukhari ko a duba cikin Muslim ba. Bayan sun yi zagi ga manzon Allah, su ce a duba, za a ga zagin a Bukhari ko a Muslim. Ba a taɓa samun wannan salo ba sai wannan karan, saboda samuwar wancan ɗan shegiya, wancan tsinanne da ake kira Masussuka. Idan al'ummar musulmi ba ku magance shi ba, idan ba ku titsiye Masussuka yadda kuka yi wa Abdul Jabbar ba, to har yanzu ba ku shirya kawo ƙarshen zagin manzon Allah a wannan ƙasa ta Najeriya ba. Abu na huɗu, inna nakhsha an yakuna hadha min makr al-kuffar بشمال نيجيريا، وهو افتعال الحرب إما دينية wa imma ƙabaliya. Wannan ƙarfin gwiwa da arne zai samu ya fito ya yi miyagun maganganu ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, arne ya samu ƙarfin gwiwa ya faɗi mugayen maganganu miyagu na zagi ga fiyayyen halitta, ga halitta mafi tsarki da Allah ya taɓa halitta. Wannan zagi ga shugaban manzanni, ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wannan ya samu muna doubting, muna tunanin wani makirci ne na arnan duniya don haifar da yaƙi a wannan yanki na arewacin Najeriya. Kama arnan duniya sun sani cewa wannan yanki na arewacin Najeriya yanki ne da al'ummar musulmi su ne masu rinjaye a wannan yanki. Arewacin Najeriya yanki ne da ake karatun Alƙur'ani, yanki ne da ake tafsirin Alƙur'ani, yanki ne da ake karantar da addinin Musulunci, yanki ne da yake cike da musulmi, yake cike da musulunci daga ƙabilu daban-daban. Dukkanin ƙabilun arewacin Najeriya sun rungumi addinin Musulunci 100%. Babu wata ƙabila a Najeriya gaba ɗaya wacce ba ta da rinjayen musulmi a cikinta. Ƙarya ne, babu ita. Ƙaramar ƙabila ko babba, kowace ƙabila a arewacin Najeriya da ma Najeriyar gaba ɗaya an rungumi addinin Musulunci. Shi kuma addinin Musulunci yana kiran musulmi zuwa ga haɗin kai, su zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, su manta da bambancin ƙabila, su manta da bambancin yanki, su manta da bambancin launin fata, su manta da bambancin yarurrukansu, su dunkule su zama uwa ɗaya uba ɗaya. Shine abin da addinin Musulunci yake karantar da musulmi. To, muna gani ana yunƙurin haifar da yaƙi na ƙabilanci ta hanyar kira zuwa ga ƙabilanci ɗin, kama yadda aka ɗebi wasu tsinannu la'antattu ana kiransu zuwa ga su dinga zagin ƙabilu, su dinga zagin ƙabila kaza, su dinga tsinewa ƙabila kaza, don a haddasa yaƙi na ƙabilanci a arewacin Najeriya. To, waɗannan ba za su yi nasara ba, kuma kamar yadda na yi alkawari za mu fuskance su. Suna nan suna da wani shafi a social media, a wannan shafin suke wannan iskancin ko? Hausa Zalla ko menene, Gimbiya ko menene. Suna zagin musamman ƙabilar Fulani, saboda wato ƙabilar Hausawa da ƙabilar Fulani manya-manyan ƙabilun arewacin Najeriya kenan. Idan aka samu rashin jituwa tsakanin waɗannan manya-manyan ƙabilu guda biyu, to kama an gama haddasa yaƙi ne a arewacin Najeriya. To kaji manufar arna ta duniya. To sai suka aiko wasu tsinannu, ana ba su kuɗi, suna buɗe shafuka a social media, ku ce ku Hausawa ne kuna zagin Fulani. Ku faro ma daga kan Shehu Usmanu ɗan Fodiyo. Ku zagi malami mai mutunci babba wanda ya kafa daula ta musulunci a wannan yanki na arewacin Najeriya. Yayi yaƙi da bokanci, yayi yaƙi da matsafa, ya tabbatar da wato la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ku zo ku ce wa mutane yaƙi kawai yayi na ƙabilanci, kawai ya kafa ƴan uwansa ne Fulani, ya tunkuɗe Hausawa. Wannan ƙaryar suke yi. To amma wannan abu ba shi da wani tasiri. Ƙarya ne, saboda ina Fulanin, ina Hausawan, da Bafulatani da Bahaushe ba wani bambanci, sun riga sun zama ɗaya. Sai dai ma ka ce Hausa Fulani ƙabila ɗaya ce. Ƙabila ɗaya ce, Hausawa da Fulani ƙabila ɗaya ce. Idan maganar mai laifi ne, babu ƙabilar da ba a samun mai laifi.
Babu ƙabilar da ba a samun mai laifi, ko ina ana samun mai laifi. Da haka in aka samu mai laifi, a kama mai laifi kawai, a kama shi da laifinsa. Amma zancen a tsaya ana magana cewa ɗan ƙabila kaza ne, wannan shirme ne. Shi ma wannan ƙabilar in ya kamo wani mai laifin sai ce ma kai ma ga ɗan ƙabilar ka nan an kamo ya yi laifi kaza. To kaga wannan ƙabilanci, manzo Allah ya ce da'uha fa innaha muntina, magana ce mai wari mai ɗoyi, in ba tsinanne marar imani da mutunci ba, ba wanda yake magana kan ƙabila. Amma musulunci ya haɗe mu, ya mai da mu uwa ɗaya uba ɗaya, ba mu da bambanci da fari da baƙi, da bahaushe da bafulatani da babarbare da inyamuri da bayarabe, dukkaninmu uwa ɗaya uba ɗaya ne, matuƙar muka ce la ilaha illallah muhammadun rasulullah. Allah ya tsine wanda yake kira zuwa ga ƙabilanci. Allah ya tsine wa mai kira zuwa ga ƙabilanci. Allah ya tsine wa mai ware mutane ƙarƙashin wai sunan wata ƙabila. Allah ya tsine muku albarka Hausa zalla. In akwai Fulani zalla, Allah ya tsine muku albarka. In akwai Yarabawa zalla, Allah ya tsine muku albarka. In akwai Inyamurai zalla, Allah ya tsine muku albarka. Duk wanda yake ƙoƙarin raba kan musulmi da sunan ƙabilanci, ya Allah ka tsine masa albarka, ka nuna mana ƙarshensa. To, kashi na biyu shine muna zargin wannan shege ɗan shegiya, wannan arne ɗan kafira da yake waɗannan miyagun maganganu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi ma muna zargin ajanda ce ta arna don tsokanar musulmi a arewacin Najeriya. A tsokani musulmi su fito a haddasa yaƙi a arewacin Najeriya. A taɓa wa musulmi abinda musulmi ba za su iya haƙuri ba. A taɓa wa musulmi abinda ba za su iya haƙuri ba. A tsokano su a haddasa yaƙi don rikita wannan yanki na arewacin Najeriya. Duk wannan ba abu ne mai nisa ba. Duk wannan ba magana ce mai nisa ba. Saboda haka, ‘yan uwa musulmi, waɗannan su ne saƙonni na guda huɗu da nake ƙoƙarin aika su. Abu na ƙarshe shine akwai wasu lalatattun musulmi da na ji suna cewa ai shi wannan arnan ya zagi manzon Allah ne saboda wani ɗan social media ya zagi wani Kirista. Duk ga wannan magana bata taso ba. Idan ɗan social media ya zagi wani Kirista ko ya zagi wata Kirista, to kaga shi wannan arne in ya fito sai ya zagi wannan ɗan social media ɗin ko? Idan wannan ɗan social media ya zagar musu ‘yar uwarsu Kirista, to kai ma sai ka zo sai ka sa, tunda competition ne kuke yi na ashar, kuna gasa ne na zagi da ashar, shikenan ya zagi wata mata, kai ma ka zage shi, ka haɗa da uwarsa in ka ga dama. Ko ya zagi uwarka, kai ma ka zo ka zagi uwarsa. Shikenan a matsayinku na 'yan iska 'yan social media. Wannan arne, wannan kuma lalataccen musulmi. Shikenan in ya zagi uwarka, kai ma sai ka zo ka zage shi. Amma da wanne dalili za a zagi uwarka karya, uwarka karya najasa da karnuka 69 suke mata barbara a dare ɗaya? Uwarka karya da take bin karnuka ana barbararta a dare ɗaya, karnuka 69, a zagi wannan ƙasƙantacciyar uwarka lalatacciya, ka ce za ka zagi halitta mafi tsarki cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala don uwarka, shege arne. Ka zagi abin da ya zaga mana. Uwarka ya zaga karya wacce ake wa barbara da karnuka 50 a dare ɗaya ko sama da haka. Kuma sai ka ce za ka zagi halitta mafi tsarki cikin halittun Allah. Sai ka zagi halitta mafi tsarki cikin halittun Allah.
To da haka wannan ba dalili ba ne. Kada wanda ya sake cewa wai wane ne, laifin wane ne shine ya je suna zage-zage. A'a, babu wani zancen wannan zage-zage shine dalili. Wannan zage-zage ba zai taɓa zama hujja ga wannan arne ya buɗe baki ya yi magana game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai muni ba. Wannan zage-zage na tsakaninsu su yi a tsakaninsu, amma ba zai taɓa zama dalilin ya ce zai ɗauki ƙur'ani ya zaga ba, ya ɗauki abin nan ya kama sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi miyagun maganganu. Duk wannan ba zai taɓa zama hujja ba. Kada wanda ya sake faɗin wannan magana cikin al'ummar musulmi. Kada wanda ya sake faɗin wannan magana, maganar banza ce, maganar wofi. To waɗannan su ne saƙonni na, kuma wannan zama ba kiran waya. In kun ga na sa lambar waya, mantawa na yi. Ba kiran waya kwata-kwata, ba na buƙatar kiran waya saboda raina da yake a ɓace. Ba na buƙatar kiran waya. Haka iya saƙona kenan. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.